Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙasar Indiya. Shugabannin ƙasashen Turai na kan hanyarsu ta zuwa babban birnin Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi sabon gargaɗi kan yiwuwar kakkaɓe Falasɗinawa daga yankinsu. Pakistan ta ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙasar Indiya bayan da ta yi kirarin cewa mahukunta a New Delhi sun kai hari a wasu sansanonin sojan ta guda uku a ranar Juma'a da daddare. An ji fashe-fashen abubuwa masu hatsari a wasu birane daban-daban yayin da al'ummar duniya ke ƙara kira da a yi gaggawar samar da maslaha. Tun da farko rundunar sojin ta Indiya ta ce ta harbo wasu jiragen leƙen asiri na Pakistan a birnin Amritsar a safiyar Asabar. Tana sukar abin da ta kira yunƙurin taɓa muhibbar ƙasar Indiya da kuma barazanar Pakistan kan rayukan fararen hula. A cikin bayanin da ya yi don kare ƙasarsa, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce ba su da wani zaɓi face su mayar da martani ga harin na Indiya, yana mai zargin New Delhi da ta'azzara al'amura. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi magana da shugaban sojin Pakistan Asim Munir, inda ya kira ga Pakistan da India da su nemo hanyoyin sasanta wato lamarin cikin lalama. Yana mai cewa Amurka a shirye take wajen fara tattaunawar zaman lafiya domin kaucewa ci gaba da kasancewar rikicin. Shugabannin Birtaniya, Faransa, Jamus da Poland na kan hanyarsu ta zuwa birnin Ukraine, wato babban birnin Ukraine, a cewar wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka fitar a ranar Juma'a da daddare. Makasudin ziyarar haɗin gwiwa ta musamman zuwa birnin Kiev a wannan Asabar ta shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da Prime Minister Poland Donald Tusk da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer shine tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky tare da kira ga Rasha da ta amince da tsagaita wuta. Kafin wannan ziyara, shugabannin huɗu sun yi kira ga Rasha da ta amince da cikakken tsagaita wuta na kwanaki 30 ba tare da wani sharaɗi ba, tare da yin gargaɗin cewa za su ƙara matsa lamba kan yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine har sai ta amince da buƙatar su. Tun da farko Zelensky ya sanar a yayin wani taron bidiyo cewa ƙungiyar masu ra'ayin son zaman lafiya ta Coalition of the Willing za ta gudanar da taro a Kiev a wannan Asabar. Ƙungiyar ta masu son ra'ayin zaman lafiya ta ƙunshi ƙasashe kimanin 30, inda ƙasashen Faransa da Birtaniya ke jagorantar ta. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za kuma ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta manhajar TuneIn da ma wasu kafofin yada labarai abokan hulɗarmu. Akwai yiwuwar duniya ta sake ganin wani sabon bala'in Nakba na kora Falasɗinawa, in ji wani kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gargaɗi a kan hakan a ranar Juma'a. Ina mai zargin Isra'ila da yunƙurin kawar da Falasɗinawa, lamarin da a cewar kwamitin ke ƙara jefa Falasɗinawan cikin tagayyara. Kwamitin ya ce Isra'ila na ci gaba da haifar da ruɗani ga mutanen da ke ƙarƙashin mamayarta, yayin da take hanzarta ƙwace musu yanki a matsayin wani ɓangare na burinta na mulkin mallaka. In ji kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka ɗora alhakin binciken ayyukan Isra'ila kan Falasɗinawa. Bayan kammala wata ziyara ta shekara-shekara zuwa birnin Amman, a kwamitin ya ƙara da cewa abin da yake gani na iya zama wani sabon Nakba. Ya ce ana amfani da ayyukan tsaro a matsayin shinge don hanzarta ƙwacen ƙasa, korar jama'a, ƙwace dukiya, rusa gidaje, tilasta kawar da ƙabila domin maye gurbin al'ummomin Falasɗinawa da na Yahudawa. Ga Falasɗinawa, irin halin da ake ciki yanzu na saurin tunasar da su bala'in Nakba, wanda ya kasance babban korar jama'a daga gidajensu a lokacin yaƙin da ya haifar da ƙirƙirar Isra'ila a shekara ta 1948. A wancan lokacin, kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce kimanin Falasɗinawa 760,000 suka tsere ko aka kora daga gidajensu. Babban kamfanin intanet na Google zai bayar da tarar dala biliyan 1.3 ga jihar Texas ta Amurka don warware wata shari'a da ta shafi sirrin bayanai, kamar yadda Attorney General na jihar Ken Paxton ya sanar a ranar Juma'a. A cikin sanarwar da ya fitar, babban jami'in gwamnatin ya ce matakin ya nuna cewa a cikin Texas manyan kamfanonin fasahar zamani ba su fi ƙarfin doka ba, Ya ce shekaru da dama Google ya kwashe yana bibiyar kai da kawowar mutane a asirce. Ya ce lamarin ya yi kai mizanin da Google ke sauraro tare da ɓoye muryoyi da wato fasalin fuskar jama'a ta hanyar amfani da hajojinsa na intanet. To jama'a, ina ga a nan za mu dakatar da labaran, za mu shiga fagen rahotanni. Zan kuma haɗa ku ne da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim a shirinmu na sharhunan bayan labarai. Ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. A cikin sharhunan labaran za ku ji cewa mabiya ɗariƙar Katolika na yankin Gabas ta Tsakiya sun bi sahun 'yan uwansu na duniya wajen bayyana ra'ayinsu kan zaɓen sabon shugaban ɗariƙar. Alamu sun fara nuna cewa sannan hankali an fara samun tayar da jijiyoyin wuya tsakanin al'ummar da a baya ke goyon bayan mulkin sojoji a Mali, Nijar da Burkina Faso. Za ku ji dalili. Yawaitar kisan kai tsakanin masoya da ma'aurata ya sanya hukumar Hizba ta jihar Kano a tarayyar Najeriya yunkurin samar da dokar tilasta gwajin kwakwalwar ma'auratan. Ita kuwa ƙungiyar tarayyar Turai EU na shirin aiwatar da ayyukan ci gaban al'umma a arewacin Najeriya. Za ku ji yadda masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki a nahiyar Afirka suka shiga mawuyacin hali na ƙarancin magunguna sanadiyar dakatar da tallafin Amurka. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na wannan lokaci tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Mabiya addinin Kirista na yankin Gabas ta Tsakiya sun bi sahun 'yan uwansu na duniya wajen bayyana ra'ayinsu kan zaɓen Robert Francis Prevost da aka yi a matsayin jagoran ɗariƙar Katolika na duniya, kuwa mutum na farko da aka zaɓa daga ƙasar Amurka. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da rahoto.
La pace sia con tutti voi.
Tun a jawabinsa na farko dai sabon Paparoma Prevost, da yanzu za a riƙa kiransa da sunan Paparoma Leo na 14, ya buɗe shi ne da yi wa duniya sallama, kana ya karkare shi da sallama, gami da maimaita lafazin sallama har sau bakwai a takaitaccen bayanin nasa.
La pace sia con voi.
Archbishop Habib Albar na ikkilisiyar birnin Baitul Laham da ke zama mahaifar Yesu Almasihu, wanda kuma ya ce ya shiga halwa yana ta addu'a don dacewa da zaɓin Paparoma nagari da ya dace da duniya, ya ce ga dukkan alama addu'arsa ta karɓu.
الروح القدس أوحى.
Ya ce Ruhi Mai Tsarki ne ya yi wahayi ga waɗannan fada-fadan kansu zaɓi wannan ɗan tahaliki a matsayin sabon Paparoma, wadda duk da kasancewarsa ba wani fitaccen fada ba, sai dai an san shi da tawali'u da kuma koyi da marigayi Paparoman da ya gabace shi wajen ƙoƙarin kusato da gama garin mutane zuwa kusa da coci, gami da yin afuwa da rangwame ga masu laifuffuka, da ƙoƙarin kusanto da sauƙaƙa koyarwar Yesu Almasihu kusa ga mabiya ba tare da bambanci ko wariya gare su ba, gami da uwa uba burin ganin zaman lafiya da salama sun wanzu a ko'ina a doron duniya, da ma ƙoƙarin samun haɗin kai da fahimtar juna tsakanin dukkanin addinai da al'adu.
بما يختص الحوار بين الثقافات.
Ana dai siffanta sabon Paparoman da mai sassaucin ra'ayi, lamarin da ya sanya mabiya ɗariƙar a yankin na Gabas ta Tsakiya suke fatan zai kawo sabbin sauye-sauye ta hanyar gabatar da fatawoyin da za su inganta zaman iyali da zamantakewa da ma jimirin zama tare tsakanin jinsuna mabambanta, kamar yadda Fada Khalid Bakush na ikkilisiyar Kiyama da ke birnin Beirut na ƙasar Lebanon ke faɗi.
اختيار كاردينال بريفوست.
Ya ce zaɓen Papa Roma Leo na 14 ya yi matuƙar yi min bazata da ma sauran mutanen duniya, domin zaɓinsa cikin gaggawa da aka yi tun a zagaye na biyu alama ce ta yin aiki da fatoyi da marigayi Papa Roman da ya gabata ya fitar, wanda ya soke tarin ƙa'idojin da ke da tsanani da ke kuma jawo tarnaƙi wajen zaɓen sabon Papa Roma. Muna fatan irin waɗannan sauye-sauyen da muka gani sun gabata za su yi na so su iso ko'ina a duniya, yadda masu zaɓe a ko'ina za su dinga zaɓen waɗanda suka fi cancanta ba tare da la'akari da jinsi ko launi ko yare ko ma asalin yadda wanda za a zaɓen ya fito ba.
ولا إلى انتماء.
Shi kuwa Archbishop Amba Mahir na majami'ar Kaddisa Maryam da ke yankin Khan Yunus na zirin Gazan Falasɗinu kiraye ga sabon Fafaroman da ya ɗora daga yadda magabacinsa ya tsaya Wajen tsage gaskiya ga mabiya da ma shugabannin duniya.
تهانينا وتبريكاتنا.
Ya ce muna ce 'yan uwanmu 'yan Katolika murnar zaɓen sabon Paparoma da suka yi. Muna fatan zai ci gaba daga irin kyawawan ayyukan da magabacinsa ya tsaya ta wajen yaƙi da cin zali da mamaya a faɗin duniya. Kamar yadda muke fatan sauran mabiyansa waɗanda yawansu ya kai biliyan 2 da miliyan 400 za su taya shi wannan gagarumin aikin.
مليار و400 مليون كاثوليكي حول العالم.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Masana na ci gaba da yin hannunka mai sanda ga shugabannin ƙasashen Mali, Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso kan yadda sannan hankali ake samun tayar da jijiyoyin wuya tsakanin al'ummar da a baya ke goya musu baya, yayin da wasu ke ganin tamkar yunkuri ne na bai ɗaya ke shirin wakana a ƙasashen na IAS daga masu adawa da yadda ake gudanar da mulkin a ƙasashen da ke fama da rikicin 'yan ta'adda. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya yi mana da rahoto a kai.
Ƙasashen na IS dai guda-guda kowace na da nata ƙalubale, daga yunkurin juyin mulki a Burkina Faso sai cece kuce akan batun jam'iyyun siyasa a Mali, yayin da a Jamhuriyar Nijar cece kuce bisa fannoni da dama, tun daga mambobin majalisar shawara ta ƙasa da batun ƙuduri mai lamba 12 da ya magana kan batun harsunan ƙasar, inda wani ɓangare ke nuna rashin amincewarsa a ƙarara da matakin. Sannan ga yunkurin ƙungiyoyin malaman makaranta na cewa gwamnati ta ɗauki alkawali amma bata cika ba, inda suka ce muddin dai ba a cika musu wannan alkawali ba, to za su tsunduma cikin wani yajin aiki. Lawali Garba mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic.
Tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu shiru kake ji, ba abin da gwamnatin CNSP ta yi. Kai haddawan ga biyan albashin na 'yan kwantaragi da wani lokuta baya an ka saba biyan mu 5 ga wata, kan 5 ga wata ta yi, a yarjejeniyar da muka yi an biya mu, kuma an riƙe wannan yarjejeniyar. Sai ya kai yanzu wata sai ya kwana 20 da ket a biya mu. Idan dai alƙawarin da nan da an kamuna, idan muka ga alamu ba za a cika su ba, to lalle za mu koma bisa ga yajin aiki.
Sai dai ga mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar kuma mai bibiyar lamuran ƙasashen IOS, Yusufu Bubakar Kado, kiraye ga shugabannin na IOS da su sauya tafiya.
Ya kamata su yi kire taro na gaugawa na ƙasashen duka uku, su zamna bisa tabul da masu ilimi wanda suka san ciwon ƙasar, ba 'yan amsa shata ba, su zamna su gaya musu hisibilillahi ga matsalar da ake ciki kuma ga wadda za a yi a ciwo kan. To kuma akwai Turawa suna bayan wannan confederation ba sun ta. Kaga dai kwanan ga Amurka ta jaye wani tallahinta da take ba Bank ga African Development da aka ce ma BAD. Dan da a samu a takura muna saboda mu ce za mu ɗauki 'yancin kanmu bisa arzikin mu.
Tun dai masu goyon bayan gwamnatocin na mulkin soja ke kallon lamarin a matsayin wani yanayi na rashin juriya, inda wasu ma ke ganin cewa manakisa ce daga masu fatan ganin gamayar ƙasashen bata kai gaci ba. Muhammadu El Kabir mamba ne a ƙungiyar Sinarji da ke goyon bayan hukumomin na mulkin soja.
Kasan dai ai makiyan waga tahiya ta IOS sun ɗauki alkawalin da sai sun yi ta da zaune tsaye don su taɓarɓarar da tahiyar. Kuma kamar yadda Malam Bahaushe ke faɗi, da ɗan gari an kan ci gari. Kaga in ka diba a Mali ko a Burkina akwai salo iri-iri wanda ake bi. A Niger ta ga ina ake bi, ta ga 'yan horar hula, ta ga 'yan kwadago, ta ga ma'aikata. Abin da ya kamata a gane, kaga tahiyar da muke na da da tahiyar yanzu ba ɗaya ba ne. Kenan ba za a iya cewa za a ɗauki ma'aikata adadi kaza ko za a ba da alawus adadi kaza. Dole ne sai mun yi tahiya dangance da abin da gare mu a aljihunmu.
Abin jira a gani dai shine mataki na gaba da shugabannin na IS za su ɗauka don kawo ƙarshen cece kucen da ke ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'ummomin ƙasashen. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To a nan kuma tsohon shugaban Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila ya kaddamar da wasu motocin bas-bas 33 domin jigilar yara 'yan makaranta da tsaffi kyauta a jihar Legas don sauƙaƙa musu halin rayuwa. Gbajabiamila, wanda yanzu shine shugaban ma'aikatan fadar shugaban Najeriya, ya ce da kyakkyawar niyya ya wannan hoɓɓasa. Wakilin Mansur Bala Bello ya aiko mana da rahoto.
Waɗanda za su ci amfanin wannan motoci kuwa sun haɗa da tsaffi daga shekara 60 zuwa sama da kuma mutanen gari, inda aka yi musu rangwamen farashi da kimanin kaso 25 cikin 100. A baya dai tun yana majalisa sai da ya gina babban asibitin kwanciya da makaranta da kuma titin kwalta a mazaɓarsa, duka dai don inganta rayuwar 'yan mazaɓarsa ta Surulere da kuma jihar Legas baki ɗaya. Shugaban gudanar da kwamitin tabbatar da wannan tsari, Mr. Gbenga Ashiru, ya bayyana makasudin gudanar da wannan tsari a jihar Legas.
Is for our students and the elders. From age
Yana cewa muna gudanar da wannan biki ne ga yara 'yan makaranta da kuma tsaffi da kuma yara domin tallafa musu zuwa makaranta da komawa gida duka a kyauta.
are free to enter all these buses free of charge, likewise the children.
To sai dai ɗaya daga cikin jami'an gudanar da tsarin a Lagos, Mr. Ojo, domin ci gaba da wannan sufuri cikin kwanciyar hankali.
Is mainly for social purpose. The commercial aspect came in just because
An ɗauki gabarar wannan tsari ne katokam don tallafa wa al'umma, amma sanya kuɗi ga wasu rukuni wata alama ce ta shirin ya ɗore, musamman ta wajen gyara da shan mai idan har hakan ta taso.
it should be a self-running program.
Shi kuwa mai gayya mai aiki Mr. Femi Gbajabiamila cewa yi fatan alheri ga kowa da kowa,
Access to these services, especially for young children in school.
inda ya ce shiri ne don ƙananan yara 'yan makaranta sakandare kuma duk kyauta domin sauƙaƙa wa iyaye bisa halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa. To abin tambaya ita ce, ko mutanen arewa sun fada wani irin bacci ne da ba sa waiwaye? Dr. Ado Shaib Dan Sudu shugaban ƙungiyar 'yan arewa ne a Lagos, ga abin da yake cewa dangane da wannan koma baya.
Da yawa ma waɗansu a ƙauyukansu da garuruwansu makarantun firamare sun lallace, na sakandare ma a ƙasa ake zama, amma ba za ka ga sun kula da wannan ainihin abun da ainihin yake faruwa ba. Kawai su daga su sai 'ya'yansu, wanda waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke kawo rarrabuwa da rashin son juna da rashin haɗin kai a arewacin Najeriya. Duk mutumin da ka taimakawa ya zama wani abu, to ba kai ba hajji kokin kama sai sun amfana. Amma 'yan arewa ba su san amfanin irin waɗannan abubuwa ba na taimakawa mutane ko marasa ƙarfi domin ainihin su zama wani abu.
Bincike dai da DW ta yi ya nuna yadda akalar shugabannin arewa ta fi mayar da hankali kan gina gadoji ko da kuwa babu buƙatar yin hakan. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda masana da sauran jama'a ke ci gaba da yin fashin baki dangane da yawaitar kisan kai a tsakanin masoya da ma'aurata wanda da alama ke ƙara ƙaruwa. Yanzu haka dai hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce ya zama dole a samar da doka wadda za ta tilasta masu ɗaurin auren gabatar da shaidar gwajin ƙwaƙwalwar ma'auratan da kuma tabbatar da cewar akwai soyayya tsakanin ma'auratan, ba wai iyaye ne ke tilasta auren ba. Ko da yake wannan yunkuri na fuskantar tasgaro. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Kano, Nasir Salisu Zango.
Wannan matsala dai ta daɗe tana yi wa ma'aurata ɗauki ɗaiɗai. Domin banda wannan amarya Saudat da yanzu haka take hannun 'yan sanda ake kuma tuhumarta da kisan mijinta Salisu. Akwai wasu ƙorafe-ƙorafen da ake ci gaba da bincike a kai baya ga wasu da tuni aka gurfanar da waɗanda ake zargin a kotu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta tabbatar da cewar daga shekarar 2020 sun gabatar da irin waɗannan matsaloli guda takwas a gaban kuliya baya ga waɗanda ake bincike a kai. Sai dai ya ce alƙaliman nasu ba su tsaya akan auren dole kawai ba, domin akwai kashe-kashe da suka faru a dalilin zafin kishi a tsakanin ma'auratan.
Kamar za mu iya tunawa, akwai wadda ta ji labari mijinta zai kara mata kishiya, ta hankaɗo shi daga kan bene. Sai kuma wato auren dole, wanda ta dalilin auren dole kamar irin wannan abu da muka ga ya faru a unguwar Farawa yana ɗaya daga ciki, da wasu abu makamantan haka. Wanda abin mamaki ma akwai wani zargi na kisan kan da ake zargin miji ya haɗa baki da abokanansa sun kashe amaryar.
To amma masana a fannin kimiyyar zamantakewar bani Adama sun bayyana cewar akwai sababai da dama da ka iya sa mata kashe abokanan zamansu. Ciki kuwa har da yawan cin garau-garau, wato abinci mara gina jiki. Farfesa Sani Lawal Malumfashi masanin kimiyyar zamantakewar ɗan adam ne a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya bayyana wasu daga irin waɗannan sababai.
Akwai abin da ake kira PMS, premenstrual syndrome. Yan kwanaki kaɗan da ya rage mace ta fara jinin al'ada, ana samun jirkicewa na ƙwayoyin halittarta. Kuma wannan sanadiyar wannan jirkicewar tana iya samun matsala ta irritability, abin da ake kira irritability, yawan harzuka, saurin harzuka. Akwai dalili na biyu wanda ya shafi abin da ake kira postpartum psychosis. Mace idan misali ta haihu da 'yan watanni kaɗan, shi ma yana iya kawo wannan. Sannan low blood sugar, hypoglycemia, shi ma yana iya kawo wannan. Cin garau-garau yana kawo hypoglycemia, kuma shi ma yana kawo wato saurin harzuka da sauransu.
Yanzu haka dai hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce a bana sun samu matsalolin yunƙurin kisan kai a tsakanin ma'aurata da masoya kimanin 17. Har ma kuma muƙaddashin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ke cewar sun fara yunƙurin gabatar da ƙudurin doka.